Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma sa kasancewa da ku a cikin wannan shiri na sakamakon wasanni na kowace rana, wanda yau muna 15 ga watan 7, miladiya 2026, inda alhamdulillah dai a cikin ikon Allah dai gashi yau ma Allah Ubangiji ya bani damar da na zo zan gabatar da wannan shirin dan da ya dan ambato wani abu ga abin da ya shafi dambe, wanda kamar dai yadda za ku gani an yi yaƙe-yaƙe yau a faɗin Najeriya, amma musamman gidan damben jihar Sokoto da kuma gidan damben a Kano, wato babbar jami'a dambe ta Najeriya, inda insha Allahu idanuwanku za su gane muku ɓannace-ɓannacen da aka yi da kuma wasu sababbin al'amura da suka taso, wanda na san cewa mutane a insha Allahu wannan zai ƙayatar da ku, wanda ina fata ne da Allah Ubangiji sa wannan shine ƙayatar da ku alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, ana gab da fara a damben sarauta na quarter final, wanda kusan dukkanin 'yan wasan da ke buga wannan damben a mafi yawa sun riga sun koma, saboda a kamar a yadda za ku gani a faifai na gaba insha Allahu, Dogon Dogo Mai Takwasara ya koma, haka zalika Alasan ya koma, wanda a dukkanin mai bibiya ya san cewa Alasan ya zo wurin mu ne Sokoto, wanda kuma a yau ya koma kuma tare da Dogon Dogo Mai Takwasara, shi kan shi ya sauka cikin garin Kano. Iyaka dai wani abin mamaki da za ku gani nan gaba, wanda a ba a baki ya kamata in muku bayanin shi ba, yana da kyau in bari mu shiga can ciki, saboda kamar yadda Hausawa suka ce, gani ya kori ji. Bari mu shiga ciki mu ga shin dame dame wace waina ce ake a soya yau. A kamar da yadda na ce muku, Alasan, Dogon Dogo sun sauka, to gashi nan kun gani sun haɗe Kano yau yau ɗin nan ne kenan, wanda a insha Allahu a abin da zan ce sun sauka lafiya, alhamdulillah, saboda me? A godiya ga Allah. Wanda za ku ga kamar ga ɗan Liti nan ya kira a gurma da ƙasa, aka wani jawabi da yake ma gurma da ƙasa, wanda a kwatsam kuma ca aka hangi Yar Mage ya fito, an tara Dogon Dogo, Yar Mage ya zo, wanda kuma mu da yawa mutane suna ganin cewa to fa ai mugun haɗi. To Yar Mage dai a fuskar shi wallahi babu alamun tsoro ko wani janyewa, da gaske yake a damben za a yi shi da Dogon Dogo, wanda za mu ce Allah ba mai rabo sa'a. Haka zalika a Alasan yau daga komawarsa dambe ya haɗa sa damben fansa shida Dogon Bahagon Zayyanu, wanda za a fafata ranar gobe insha Allah, wanda idan ba za ku manta ba, kamar yadda na gaya muku, shi dai Alasan shi ne ke bin Dogon Bahagon Zayyanu a kisa ɗaya da babu ko ɗaya. An yi wani dambe wanda matashin ɗan dambe, wato Dogon Shagon Jango, wanda yake ci gaba da dai a 'yan bige-bige a cikin wannan gidan dambe na Kano. A to yau ma kuma ya sake ɓannar, inda ya bige bakwai, wato gaba bakwai baya bakwai, wanda ban sani ba sun taba dambe yanzu aka fara. A Allah Ubangiji shi ya bawa kansa sani, wanda Shagon Jango a daidai wannan lokacin abu kaɗan abu kaɗan ne ya rage ma Shagon Jango da in ce Shagon Jango ya fara kai makura. Amma idan da a ce ya bigi wannan hanyar, to babu tabbaci zan ce to zan sanyo shi sama-sama cikin wayanda ya kamata supporters na Gurmaɗa su sama a ido. Yadda Hausawa ke cewa ga karen gida ga kura, in ji ba faɗa ana ce ban ga wurin da kulɓa za ya fita ba, wanda dai a damben dai Allah bai ya haɗu ba. Amma dai kamar yadda na gaya muku, a fuskar Yar Mage shiwali shiwali, ni dai ban ga alamar Yar Mage zai janye ba, amma me ba mu sani ba ko daga shawara ta canza, wanda dai ko yaushe idan ba za ku manta ba, kun ga inda ya zo na ya cimma a shi Dogon Dogo Mai Takwasara da gaji. Mu dai fatan mu kare a targaɗe raunin dambe Allah kiyaye, amma faɗuwa in ta zo ita ke raba gwani da bami, wanda a insha Allah wannan da masarauta za a ci gaba da shi a ranar Asabar, ranar wannan Asabar ɗin da Lahadi. A wannan zagayen za a yi shi ne kawai kwana 2, ba magana ce ta wasa a ɗaɗɗaya ba. Za a yi wasa uku ranar Lahadi, Asabar za a yi wasa uku ranar Lahadi insha Allah, wanda a yau kamar yadda ɗazu na kawo muku sharhin abin nan ɗin damben Sangon da Dogon Shamsu.
To gobe ma zan kawo muku na Dogon Dogo Mai Takwasara da 'Yar Mage, sai kuma a kullum Garkuwar Goje shida a insha Allahu Dogon Bahagon Zayyanu. Idan muka zo Sokoto, Bahagon Ramadan ya bige wani matashin ɗan dambe wanda shi ya fara bige Bahagon Ramadan jiya, inda Bahagon Ramadan yau ya saba ya rama a kisansa, wanda ni dai bana cikin gidan damben. Dalili kuwa shine a ban da lafiya, ina kwance ne, ban samu zuwa ko ina ba. Haka zalika yau dai an yi wani abun kunya, ko kuma in ce wani abun mamaki. Dan tawaye yau, dan Hajiya Mai Kankana fa ne ya zubar da ɗan tawaye ya kasan an abin. Wallahi wannan abin ni dai ya fara bani tsoro. Saboda me yasa nace muku haka? Kun san cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wallahi tallahi billahi dan Hajiya Mai Kankana ne ya ɗauki ɗan tawaye, wato Bulakin Umaru, wanda haka musamman mutanen jihar Katsina ke kiran shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kare ya kashe ragon layya. Haka zalika Shagon Ruso na ɓangaren Gurma da ya rushe a Shagon Shamsu na Emi na ɓangaren Jamus da wani mugun kisa, wanda wallahi aka jima akan jima a duniyar dambe ba a irin wani. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda fuskar wallahi Shagon Shamsu take ƙasa ce, kuma wallahi ɗaukar rai kawai yake. La ilaha illallah. Kai, wannan sana'ar, wannan sana'ar, Allah ubangiji ya sa mu dace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ya kasa matsayewa a da kafafuwansa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi Shagon Shamsu ka bugu, amma ba Shagon Niga ba, Shagon Shamsu na. A gaba kuma bayanin da nake so in shine na wani matashin dan dambe kamar yadda kuke gani, wanda ya taso, wanda ake kira Bahagon 'Yan Sanda, wanda jiya ya kashe a Bahagon Janwaya cikin gidan damben a Marabar Yanya, wanda idan muku manta ba daman ni na ce a kamar ina dibin cewa lalle lalle ga wani a matashi na yara taso na Gurmada, wanda idan ba za ku mance ba ya buge Dogon Messi a satin da shige ranar ajin 'yan jarida ne, inda jiya kuma shi Bahagon 'Yan Sanda wallahi ya ɗauke wannan a Bahagon Janwaya, wanda wannan Bahagon 'Yan Sandan da kuka gani, wallahi tallahi billahi, duk yadda mu za ka yi kallon sa a dambe, iskan da yake bugawa a yanzu, wallahi wannan yaron ya wuce nan. Saboda me? Ya iya, bai da tsoro, sannan kuma he's an attacker, wanda a daman irin wa'annan matasa idan suka taso akan yi ƙoƙarin tarbiyyatar su ne ga duniyar dambe, a yi ƙoƙarin ba su enough tarbiyya, ko kuma in ce a yi ƙoƙarin ba su training wanda za su ɗore, wanda da yawa cikin 'yan dambe wasu abubuwa da suke damun su yana daga cikin wannan. Wannan da lokacin da duk aka samu wani jarumi ya taso, yana da kyau idan ɗan Jamus ne a ce ƙungiyar Jamus ta ƙasa ta samar ido, kuma ana ba shi assistant ta yadda ya kamata, kamar irin misali ɓangaren training da sauransu, kamar yadda ake yi a jami'ar dambe a ta Kano, wato gidan Mamman Bashar Ɗan Liti mai rabon tuwon gaya ko baka kaci baka koshi. Wanda abinda za ku gani ma yanzu zan sako muku ne ba don komai ba, saboda ku gane shin wai wani Bahagon 'Yan Sanda ne nake magana. Insha Allahu ba da jimawa ba, yanzu yanzu na wanda zan ce ku biyo mu ku sha kallo lafiya. Allah ubangiji ya sa mu dace. Wanda wannan dai ba ƙaramin abinci gaba ne ba ɓangaren a Jamus. A wannan yaron wanda shine wanda ya bige a Bahagon Zayyanu a gidan damben Ali Zuma da ke daidai, kisa ɗaya ha kisa uku, wanda idan ba za ku manta, Bahagon Zayyanu fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Bahagon Zayyanu fa shine wanda a yau yana bin Alasan kisa ɗaya har kisa huɗu, bai rama ko ɗaya ba. Yana bin Ramadan kisa ɗaya, har yau bai rama ba, suna nan birjit. Amma wannan yaron shi kuma ya je Roma Bahagon Zayyanu kisa uku, wanda wannan shine a na farko da aka yi wannan. Washe garin waccan ranar aka sake yin wannan dai, duk dai nan cikin gidan damben Ali Zuma da ke a Diye Diye a Abuja, wanda a nan ɗin ma ya yi ma Bahagon Zayyanu wani kisa mai suna Raba Gaddama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duniyar dambe ban taɓa tunanin ma akwai wanda zai riƙa ma Bahagon Zayyanu irin haka ba. Haka zalika ya sake bige Bahagon Zayyanu ranar ajo na Ali Zuma a cikin gidan damben Ali Zuma wanda ke Diye Diye, wanda wannan ya cika kisa ɗaya har kisa uku akan Bahagon Zayyanu, wanda shi ma yanzu bai rama a ko ɗaya ba, wanda wannan dama Lamari ne na rayuwa takan kasance abinda dukkanin duk ya gagari wani, wani kuma za ka iya zuwa ka samu wannan abin yana da sauƙi a gare shi. Wanda dai shi wannan matashin ɗin damben, kamar yadda muke kowa fata, muna mai fatan alkhairi da kyakkyawan zato, fatan dai Allah ya sa a mu dace. Wanda a cikin garin Sokoto ma yi dai damben da still bai yi kisa ba, saboda kun san lamari na Allah baya da dole, abinda Allah ya tsara shi ke tabbata, ba namu ba. Wanda ni Shamsu Shagon Diga nan nake cewa ina godiya ga dukkanin masu kallon mu. Ku kasance gobe da sahe tare da mu, za mu gaya muku dan bayan da za a yi da kuma ma dan bayan sarautar da za a fara yi a jere kuma. Wanda nan dai ina godiya ga dukkanin masu wanda suka ba da lokaci suka za su kalli wannan shirin. Ni Shamsu Shagon Diga nake cewa ina kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zanto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.